Ga mutane tsaye gaban Ubangiji, babu wanda yake sanye da riga, ba wanda yake sanye da wando, ba wanda yake sanye da takalma, ba mai hula, mutane ana tsaye tsirara. Jira fa muke yi, me Allah yake nufi da mu? Alhalin kasancewar kowane ɗan adam yana cikin hankalin da ba addini ya sha musu kai ba.
Mata a yau
Idan an zo aure ba su bincikawa shin mushriki ne ko Ahlus sunna ne na gari.
An Aishata, shi kuma ya karɓo daga Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, qalat, ta ce tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hazihi aya, manzon Allah ya karanta wannan ayar. Wace aya ce? Huwa allazi anzala alaykal kitaba, cewa Allah shine wannan da ya saukar da littafi a kanka. Ya yake? Huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun, ko wanda daga cikin ayoyin, daga cikin littafin, minhu ay min alkitabi ko min zalikal kitabi, daga wannan littafin, ayatun muhkamatu, akwai ayoyi waɗanda ake hukuntarwa, waɗanda suke ɗauke da hukunce-hukunce na addini. Hunna Ummul kitabi, kuma su ne mafi yawan littafin, mafi yawan ƙur'ani, ayoyi dukkaninsu muhkamai ne, hukunce-hukuncensu sanannu ne waɗanda ake iya fahimta. An gane? Ibn Hajarin al-Asqalani a littafin shi na Fathul Bari, juz'i na 8, shafi na 210, yake cewa al-muhkam fil Qur'ani, abinda ake kira muhkam a cikin Alqur'ani, ma wadaha ma'anahu, shine abinda ma'ana ta fito fili. An gane? Don haka kaga minhu ayatun muhkamatun, cikin Qur'ani akwai ayoyi waɗanda ma'anarsu ta fito fili, ma'anarsu ta fito fili, kuma hunna Ummul kitabi, su ne mafi yawan littafin. Wa ukharu, sannan akwai wasu ayoyi na daban cikin Qur'ani, mutashabihatun, waɗanda su waɗannan mutashabihai ne, suna da rikitarwa, ma'anarsu ba ta fito fili ba. Idan mutum ya ce zai zurfafa wajen bincike kansu, ba mamaki zai batar da kai ne. Mafi yawan waɗanda suke kutsa ma irin waɗannan ayoyin su ne masu ilimin falsafa, philosophers. Za su shiga cikin irin waɗannan ayoyin su yi ta gina bayanai, su yi ta gina bayanai, su yi ta gina bayanai. Ko da kake dubawa sun ɗauke ka daga musulunci sun kai ka wani guri na daban. An gane wannan? To akwai ayoyi waɗanda suke mutashabihat cikin Alƙur'ani, 'yan ƙalilan ne, su ne kishiyar muhkamat, kamar yadda Ibn Hajar ma ya faɗi a ainihin shafi na 210 na juz'i na 8 na littafin Fathul Bari. Ina fatar an fahimci wannan. Wakila malamai sun ce almuhkam, abinda almuhkam ma urifal muradu minhu, shine abinda an san manufatai, an san abin da yake nufi, in ma bin zuhuri, in ma ta hanyar ma'anar ta bayyana ga fili-fili, au bi ta'awili, ko kuma da fassara, ya zamanto ka yi amfani da ilimin larabcinka da iliminka na hadisi da ƙwaruwarka a cikin usulul fiqh ka fitar da wannan ma'anar. Wal mutashabih, shi ko mutashabih ista'athara Allah bi ilmihi, shine abinda Allah yake banci kai ne da sani ne. Ka kiyamis sa'a, kamar tsayuwar sa'a. Wani zai zauna ya yi ta lissafi, ya ta lissafi, to ai tsayuwar sa'a ga kaza, ga kaza, ga kaza, har ya kai ga cewa to sa'a za ta tsayo ranar 12 ga watan kaza ko ranar 13 ga watan kaza. Ya kutsa ya shiga cikin ilimin da Allah bai bayyana wannan ilimin ba, ya bar maka ne sani. Da fitowar Dajjal. An gane wannan? Da huruful muqatta'a fi awa'il suwar. Mutum ya kutsa ya ce sai ya san ma'anar alif lam mim, sai ya san ma'anar yasin, Sai ya san ma'anar hamim, sai ya san alif lam mim sad, sai ya san irin waɗannan. Sannan akwai wasu abubuwa waɗanda suka shafi Ubangiji, waɗanda ka taɓa ganin Ubangiji? Ba ka taɓa ganin shi ba. Na taɓa gani ne? Ni ba ban taɓa ganin shi ba. Don haka ga ba mu iya suranta Ubangiji mu karan kanmu ko? To sai mutum ya kutsa cikin siffa ta Ubangiji ya ce zai yi wani comment, zai tsawaita wani ɗumi kai, a'a, Allah ya ce kaza, shi kenan wuce. Kada ka tsaya ka ce sai ka tsaya ka yi ta wani dogon tambaya, ka yi ta dogon bincike, ka yi ta dogon bincike, ka yi ta dogon bincike. An ce Allah alimun ne, masani ne, ka tsaya to ya ilimi ne yake? Ai ilimin Allah ya kai da nan zuwa wuri kaza, amma in abu ya tsallake wurin nan kaza, ai bai yiwa a ce Allah ya san shi, menene da sauransu. Wani ya shigo masallaci ya ga kowa na ta addu'a, ya ce kai, ya tashi ya ce ai su mai yawa, ya za a yi yana sauraren wannan, yana sauraren wancan. To ba a sa hankali cikin wannan gurin, an gane? Kawai ka bar yadda Allah ya faɗi abi ne, ka bar shi haka nan. Kada ka sa hankali ka ce da hankali za ka amfani. In za ka yi amfani da hankali zai ka ce to ayya za a yi mutum ɗaya yana sauraren wannan, yana sauraren wancan, yana sauraren wancan, yana sauraren wancan, an gane? Nan na wata aƙida ta fito ta ce a kai ai Allah ma ba ko jin mutane ya kai ba gaba ɗaya, bai ji. Iyaka dai ana ɗauka abubuwa a kai mai, ya riga ya yi tsari wanda duk an ka kai mai a biya ma mutane buƙata, shi bai kusa an biya musu buƙatar ba. Wasu ka ce a kai Allah ma bai sa abin da zai faru gobe ba, alimun ne ga abin da ya faru, amma abin da zai faru fa bai sani ba. An ce duk abin da ba zai aikata Allah ya sani ko? Sai suka kutsa suka ce sai sun yi wani nasu comment, sun yi nasu zurfin nuta ciki, su yi bincike. To in haka nan ne, to kenan idan mutum ya aikata wani aiki, laifin wani ai ba laifi ne ba ne, tunda Allah ya kaddarta mai, kaddaro mai an kai da ya aikata ya aikata, to laifin me yayi? To lalle bai yiwa kenan a ce Allah ka kaddarta abubuwa. To in ko ba Allah ka kaddarta su ba, sai sun faru shi ma ya gani. Mutum shi ke kaddarta maka ne. Don haka ga duk aikin bayi kenan ba Allah ke kaddarta shi ba. Shi na Imamul Bukhari ya yi ma littafi mai suna Khalqu Af'alil Ibadi, domin ya nuna ma aikin da ka aikata mai kyau da mara kyau duk Allah ya halicce su, kuma shi ya kaddarta ma ka aikata su. To kuce kuce ciki ire-iren wa'annan nan na an ka samu aƙidodi sun ka fito daban-daban wajen ƙoƙarin ɗaukar mutashabihatu na Alƙur'ani a fassara su. Ila ƙaulihi, har dai zuwa zancen Allah, wa ma yazakkaru, babu waɗanda suke wa astuwa, illa ulul albabi, face ma'abuta hankali. Aya ce mai faɗin tafsiri. Ran da muka kai tafsirin ta ga Ramadana, kila muna iya kwana 10 muna tafsirin ta ita dai, mu fitar da ma'anoninta dai tiryan tiryan, muna iya kwana 10 muna yin ta. Malamai su yi maganganu masu tsawo kanta. Sannan a ƙarƙashinta aƙalla sai mun ɗauki aƙida, wannan aƙida irin su Khawarij, irin su Murji'a, irin su Mu'tazila, irin Shi'a, irin menene, sai mun ɗauki kamar guda 20 alal aƙalla mun ba da misali a kansu. Kowacensu mun ɗauko asalinta inda ta samu asali wajen fassara mutashabihat ne na Ƙur'ani. Nan na waɗannan aƙidodin sun ka samu asali. Da ba su kutsa ma mutashabihat na Ƙur'ani ba, duk da haka ba ta faru ba. Da suna nan bisa ga abin da su Abubakar sun karayu sun ka mutu a kai. Faƙala Aisha, faƙala, sai manzo Allah ya ce, ya Aisha, ya ki Aisha, idza ra'aytumul ladzina yujadiluna fihi, idan kuka ga wanda yake jayayya cikin Qur'ani, yana jidali cikin Qur'ani, to fahumul ladzina anahumullahu, su ne waɗanda Allah ke nufi a cikin wannan ayar da Allah ya ce wa ammal ladzina fi qulubihim zaygun ko fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitina wa ibtiga'a tawil. To a nan Su Allah ke nufi cewa waɗanda cikin zukatansu akwai karkata, karkatacci ne. Allah ya fassara su da karkatacci ne, ba su bisa ga siratullahi mustaqim. Za ka same su suna biyar mutashabiha cikin Qur'ani, da su suke ɗaukowa suna ƙoƙarin su fassara su, suna neman fitina, suna neman tawilin waɗannan ayoyin. In mun zo da yake lokaci, in mun zo wani sati, zan ɗan samu 'yan mintota sai in ɗauki ayar gabaki ɗayanta in karanta larabcinta, in ɗan yi sharhi a kanta, wanda insha Allahu ta'ala zai wadatar a dunkule kuma a taƙaice ya za a san ma'anar wannan ayar. Sa'annan sai mu je zuwa ga hadisai waɗanda suke gabanta. To amma dai ayar tana suka ne, tana kausasa suka, tana aibanta ga waɗanda suke jidali da Alkur'ani, su jawo wannan abu, su jawo wancan, suna ƙoƙarin jawo fitintinu da saɓani da raba mutane daga gaskiya zuwa wani sabon abu wanda suka zo da shi, wanda magabatan farko ba su san da shi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Ga mutane tsaye gaban Ubangiji, babu wanda yake sanye da riga, ba wanda yake sanye da wando, ba wanda yake sanye da takalma, ba mai hula, mutane ana tsaye tsirara. Jira fa muke yi, me Allah yake nufi da mu? Alhalin kasancewar kowane ɗan adam yana cikin tashin hankalin da ba addini ya sha musu kai ba. Idan an zo aure ba su bincikawa shin mushriki ne ko Ahlus sunna ne na gari.